Karya da giwa sun kasance makwabtan juna ne. A rana guda sai duk suka samu juna biyu. Karya ta ce wa giwa,
Allah sarki, yau gashi mun samu juna biyu a tare. Allah ya sa mu sauka a tare.
Giwa ta yi murmushi ta ce,
To Allah ya yarda, amma dai kamar da wuya.
Aiko a kwana tashi bayan kwana 63 sai ko karya ta sauka lafiya da 'ya'yan kwaikwayon da su bakwai. Giwa ta zo yi mata barka tana,
Madalla da wannan alheri da kika samu.
Karya ta amsa ta ce,
Na gode, ke ma saura mu ga naki. Ko su nawa za ki haifu idan naki ya zo?
Giwa ta kada baki ta ce,
Allah masani.
A kwana tashi aka samu kwanaki 126. Har karya ta sake sauke wasu 'yan kwikwiyo tara. Amma fa giwa bata sauke cikinta tun na farko ba. Giwa ta sake zuwa yi wa karya barka. Karya ta kalli giwa ta ce,
Ni kam lamarin juna biyun kin nan ya dame ni. Har yanzu baki sauka ba, ni gashi na yi sauka ta biyu fice nan.
Giwa ta yi jim sai ta ce,
Ai wata in lokaci ne bai yi ba.
Karya ta ce,
Wani irin lokaci ne haka har na sake zuwa na wuce ki a sauka ta biyu, ke har yanzu baki sauke na farko ba?
Giwa bata ce komai ba, ta tashi ta fice. A haka a haka sai da karya ta yi aihuwarta ta wajen huɗu da jimillar 'ya'ya 19. Har daga bisani take kalubalantar giwa ko anya kuwa tana da juna biyun da take faɗa. Wata rana kwatsam da sanyin safiya sai naƙuda ta tasarwa giwa. Ta duka tana ta fama. Aiko kafin saukarta sai da duk wata halitta da ke cikin jejin ta san cewa gagarumin abu na faruwa, duba da adadin giwayen da suka yi wa yankin da wannan giwa take ƙawanya. Giwa ta sauka lafiya, dabbobi aka je ana taimata barka. Can sai ga karya da 'yan kwikwiyoyinta su 19. Tana leƙa giwa sai ta ga ai ɗan toron giwa ɗaya ta haifa. Karya ta saki baki cikin mamaki, sai dai ta kasa haƙuri ta ce wa giwa,
Yanzu duk tsawon lokacin nan da dakon da kika yi ta yi, ashe ɗa ɗaya ma za ki haifa?
Sai giwa ta ɗago ido ta kalle ta ta ce,
Dama tuntuni shiru nake miki domin dakon zuwan wannan rana. Da farko ina so na tuna miki cewa duk da mu makwabta ne, ni fa giwa ce, ke kuma karya ce. Kowannen mu da matsayi da kuma baiwar da Allah ya mishi. Ki duba ki gani yanzu yadda giwaye ‘yan uwana suka tara ayari domin tarbar abin da zan haifa. Duk da cewa shi ɗaya ne rak. Ke ko 19n ki wa ya taɓa zuwa domin tarbar su?
Karya ta juya ta kalli 'yan kwikwiyoyinta yayin da giwa ta ci gaba.
Yanzu wannan ɗan toron nawa nan da sati ɗaya ke da duka 'ya'yanki 19 babu mai iya kai shi ƙasa. Amma duk wanda ya biya take shi kenan ya zama takakken da sai dai a haifo waninsa.
Sauran 'yan barka da ke wajen kowa ya gyaɗa kai suna cewa,
Tabbas!
Giwa ta ci gaba.
Wa ya faɗa miki cewa yawa yana zuwa da inganci? A rayuwa in ma ka zaɓi yawa ne ko ka zaɓi inganci, domin inganci yana da daraja. Duk abu mai daraja kuma baya zama gaba gari. Ko ga bil'adama mu giwaye dabbobi ne masu daraja. Domin ko a gidan killace dabbobi ana biyan kuɗi a je a kalle mu. Karnuka ko a can birni da kuke burjik ba mai kallon ku ko da kyauta ne. Haka zalika bil'adama suna danganta kansu da mu, musamman a cikin sarautunsu, inda suke cewa takawarka lafiya toron giwa. Amma ban taɓa jin sun danganta wani mai darajar su da wani abu da ya danganci kare ba. Sai dai ma kaga idan mace a cikinsu ta zama ballagaza, ka ji ana kiranta da karya.
Karya ta ɗago ido a firgice cikin ruɗewa da damuwa. Giwa ko a jikinta ta ci gaba da suburbuɗo haƙƙuna.
Daga ƙarshe ina mai miki tuni kan cewa a duk sa'in da giwa ta faru a cikin jeji, doron ƙasa amsawa yake, jigajigan manyan bishiyoyi rangaji suke, turɓaya notsawa take, iska gunji take, sannan ƙananan namu fecewa suke. Gaya min wanne ne da yake faruwa daga cikin waɗannan idan kare ya faru? Don haka ki sani ba ƙaramin daƙiƙanci ba ne ƙoƙarin danganta mabambantan matsayi. Nagarta irin wacce Allah ya yi wa halitta ta ba ta kammaluwar kwana 63 ba ce. Ta kwana 680 ce, shi yasa ko a suna ma da ɗabi'u muka bambanta. Sannan idan har na bar giwantaka na koma karyantaka, to wa zai zama giwan?
Labarin giwa da karya kenan.